Kotu a Kano ta umarci gwamnatin jihar ta biya Sarki Aminu Ado Naira miliyan 10. Rikicin manoma da makiyaya ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane. Bankin Duniya ya amince zai ba wa Najeriya bashin sama da dala biliyan 2. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Juma'a 14 ga watan Yuni shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama don kallon cikakkunsu daga nan gidan talabijin na Kakaki tare da ni Abbas Abdulrahman. Wata kotun tarayya mai lamba 3 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano ta umarci gwamnatin jihar da ta biya sarkin Kano Aminu Ado Bayero naira miliyan 10 bisa laifin tauye masa 'yancinsa na ɗan ƙasa. Tun a ranar 27 ga watan Mayun wannan shekara ne Sarki Aminu Ado Bayero ya shigar da ƙara a gaban kotun ta hannun lauyansa ML Yusuf, inda yake neman kotu ta hana gwamnatin Kano kama shi ko yi masa barazana ko tauye masa haƙƙi a matsayinsa na ɗan ƙasa. Da yake yanke hukunci a yau, alƙalin kotun mai shari'a Simon Amobeda ya ce umarnin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar na kama sarkin ba tare da ya aikata wani laifi ba, hakan barazana ne ga 'yancinsa na ɗan ƙasa. Gwamnatin jihar Katsina ta bayar da tallafin naira miliyan 6 ga iyalan 'yan sanda huɗu, tare da wasu jami'an tsaro uku daga cikin sabbin jami'an tsaron Katsina, waɗanda 'yan bindiga suka yi wa kwanton ɓauna tare da kashe su a ƙaramar hukumar Kankara a jiya Alhamis. Gwamnan jihar Malam Dikko Raɗa ya bayar da umarnin bayar da naira 500,000 ga kowane iyalin jami'an 'yan sandan da suka rasu, da kuma naira miliyan 1 ga iyalan sabbin jami'an tsaron. Kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Isa Muhammad Kankara shi ne ya jagoranci tawagar gwamnati zuwa hedkwatar 'yan sandan Katsina domin kaiwa kwamishinan 'yan sandan jihar da kuma iyalan mamatan ziyarar jaje. A nasa ɓangaren, kwamishinan 'yan sandan jihar Abubakar Musa ya miƙa godiyarsa ga tawagar bisa ziyarar ta'aziyya da suka kai masa. A nan kuma wani rikicin manoma da makiyaya ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane guda biyu, makiyayi da wani manomi ɗan ƙabilar Bagi. Sun rasu ne a wani rikici da ya ɓarke tsakanin wasu da ake zargi Fulani ne makiyaya da manoma 'yan ƙabilar Bagi a ƙauyen Kadna da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Jarida Aminiya ta rawaito cewa an kuma ƙona gidaje da dama da dabbobi da kuma kayan abinci na manoman a rikicin da ya faru a jiya. Haka zalika manoma da dama a ƙauyen Kadna sun bar gidajensu zuwa Gwada da ƙauyukan da ke makwabtaka da su saboda fargabar ramuwar gayya daga makiyayan. Wata majiya ta bayyana cewa rikicin ya faru ne da safiyar jiya Alhamis, inda wani da ake zargi makiyayi ne ya kotsa cikin wata gona, lamarin da ya haddasa rikicin. A nan kuma jami'an 'yan sanda a Najeriya sun yi nasarar kashe wasu 'yan fashi guda uku yayin wani aikin haɗin gwiwa da suka yi da jami'an sojoji a ƙoƙarin daƙile wani fashin banki a unguwar Abaji da ke birnin tarayya Abuja a jiya Alhamis. A yau Juma'a ne jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sanda a birnin Abuja, SP Josephine Ade, ta sanar da cewa rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar sun samu rahoton yunkurin fashin ne da misalin ƙarfe 5 na yamma. Sanarwar ta ce jami'an 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sojoji sun garzaya wurin da lamarin ya faru, inda suka daƙile harin da aka yi yunkurin kaiwa a kan lokaci. Jami'an tsaron sun yi musayar wuta da 'yan fashin, inda suka yi nasarar kama mutum uku da ake zargi. Daga cikin waɗanda suka jikkata har da ɗan sanda ɗaya da kuma shugaban 'yan fashin. Dukkansu an kai su asibiti, amma daga baya aka tabbatar da mutuwarsu. Sanarwar ta ƙara da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin kamo sauran waɗanda ake zargi, waɗanda suka gudu da raunuka sanadiyar harbin bindiga. Kwamitin Majalisar Wakilai kan harkokin tsaro da tattara bayanan sirri ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta saya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sabbin jiragen sama. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa shawarar kwamitin tana ƙunshe ne a cikin wani rahoto da aka fitar bayan binciken da kwamitin ya gudanar kan halin da jiragen saman fadar shugaban ƙasa ke ciki a halin yanzu. Rahoton kwamitin ya nuna buƙatar samun ƙarin jirage guda biyu, inda ya nuni da irin haɗarin da za a iya fuskanta idan aka samu gazawar aiki na jiragen da ake da su a yanzu. Tun a watan Mayun da ya gabata ne Majalisar Wakilai ta umarci kwamitin tsaro da tattara bayanan sirri na ƙasa da ya gudanar da cikakken bincike kan ingancin jiragen shugaban ƙasar. Wannan umarni ya biyo bayan ƙudurin da Satomi Ahmed ya gabatar. Ƙudurin ya haifar da zazzafan muhawara a zauren majalisar, inda wasu 'yan majalisar suka nuna cewa ya kamata shugaban ƙasar ya yi tafiya ta hanyar jiragen kasuwanci. A nan kuma Bankin Duniya ya sanar da amincewa da bawa Najeriya bashin zunzurutun kuɗi har dala biliyan 2 da miliyan 25 domin taimaka mata wajen daidaita tattalin arzikinta. Tun a watan Afrilun wannan shekara ne ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya ce ƙasar ta nemi lamunin kuɗi dala biliyan 2 da miliyan 25 daga Bankin Duniya, kuma tana sa ran kwamitin gudanarwa na bankin zai amince da buƙatar a watan Yuni. Bankin Duniya ya ce ya amince da bayar da lamunin dala biliyan 1 da miliyan 500 domin nuna goyon baya ga sauye-sauyen da Najeriya ta yi, da kuma wasu kuɗi dala miliyan 750 domin zaburar da hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga a ƙasar. Daga ƙetare kuwa, wata kotu mafi girma a jamhuriyar Nijar ta cire wa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum rigar kariya. Wannan mataki dai ya nuna cewa Bazoum zai fuskanci tuhuma a kotun sojin ƙasar a halin yanzu. Ana zargin Bazoum ne da cin amanar ƙasa da tallafawa ta'addanci da kuma yi wa tsaron ƙasar zagon ƙasa. A makon da ya wuce ne lauyoyinsa suka janye daga ƙarar, inda ɗaya daga cikin lauyoyinsa ya ce an ƙi barinsu su gana da Bazoum ɗin tunda aka fara batun shari'a kan rigar kariya. Daga ƙasa mai tsarki kuwa, a yau miliyoyin mahajjata suka shiga matakin farko na aikin hajjin bana, yayin da suka taru a filin Mina da ke wajen birnin Makka, inda a nan ne za su kwana, kafin gobe Asabar su wuce zuwa filin Arfa domin tsayuwa, wadda ita ce gaba mafi girma a aikin hajjin. To duka-duka ƙarshen labaran namu kenan na wannan rana, sai dai kafin mu yi sallama ga maimacin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa kotu a Kano ta umarci gwamnatin jihar ta biya Sarki Aminu Ado naira miliyan 10. Haka zalika kun ji cewa rikicin manoma da makiyaya ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane. Bankin Duniya ya amince zai ba wa Najeriya bashin sama da dala biliyan 2. To a madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Nasir Gambo Abubakar Fage, sai Habiba Usman da ta sarrafa na'ura, Abbas Abdurrahman da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.